Kawo kuka ka ce yawancin 'yan Nijar da ke aiki a ƙasar Algeria, in suka yi aiki suka zo, akan amshe musu ɗan aikin da suka yi, a sa su mota a koro su, ba sa samun komi. Kana fatar wato mulkin Nijar ya ja hankalin wato gwamnatin Algeria a kula da 'yan Nijar, saboda ana musu walakanci. Ana musu walakanci. Mon General, haka aka faɗi, mutane suka aiko, aka aiko mini sako. Muna hulɗa ƙwarai da Algeria a yau. Ya kamata Algeria ta ba mu daraja a yau, saboda ita take nan tana za ta ci amfani a ƙasar mu. Ɗan Nijar wanda ke can idan bai yi gaskiya ba, ba gaskiya ba, saboda kusan da wani abu, mu lura da wani abu. 'Yan Nijar, mu lura mu gane. Kowace ƙasa na da doka. Ba dan kana ɗan Nijar ba, in ka zo ƙasa ba za ka bin dokar ƙasa ba. Kar ka ce ka taka dokar ƙasa kuma ka yi kiran Cani, ka ce Cani ya gyara maka. Cani bai gyara maka in ka taka dokar ƙasa. Bai kamata ba. Ƙasa ce mai 'yancin kanta. Ta tsaye da doka. In ka yi abin da ba daidai ba, ka yi aiki ba a kan hanya ba, Cani ba ya iya yin komi. Mu lura mu gane, jama'a. Saboda wannan tabi'a tamu ta kulliyomin a ce shugaban ƙasa ya yi kaza, a ce ma shugaban ƙasa ya yi kaza, shugaban akwai ababe da dama. Idan kuka tafi ƙasar waje, mu da muke nan ƙasar waje, ni da nake muku a magana Amurka nake. Akwai dokoki a ƙasar nan da yake dole sai mun bi su. Dole sai mun bi su. Ba sai mun yi kiran Cani mu ce, mon General Cani, ka yi kiran President Donald Trump shin da shi ya ci mulki, ka ce mishi mu 'yan Nijar mun yi kaza. Ba haka ba ne, a'a, ba haka ba ne. No, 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 ba haka ba ne. Ka zo ƙasa ka bi dokarta. Abin da doka ta ce ka bi. Amma ba za ka taka dokar ƙasa ba, ka fita hanya kuma ka ce ma Cani ya gyara. Ban ce ba kun yi laifi fa 'yan ƙasar Algeria Tamanrasset, a'a, wai faɗi ne nake. Amma saƙo ya kai inda ya kai. Jama'a, kuna filin Mu Lura Mu Gane. Ranar Subdu bisa kan Hausar Mu TV, Sahara FM da Al'umma TV. Shugaban ƙasar Chadi, bayan da na muku zancensa a filin Tokaji inda ya kai ya je wurin yaƙi da kansa. Ya amshi tambayoyin talabijin ta ƙasar Chadi bisa kan zancen cewa ƙasar Chadi za ta janyewa cikin haɗin gwiwar sojojin Force Mixte, waton Force Mixte wanda suke kokowa bisa kan waton ta'addanci na Boko Haram a bisa kogin Chadi. Su ne ƙasar Nijar, Benin, Najeriya, Kamaru da Chadi. A lokacin da ɗan jarida ya masa tambaya dalilin da ya sa Chadi za ta janya, shi ne ya ce, ya ɗauko tarihi ya ce sojojin ƙasar Chadi a sanin da aka sani sojoji ne wanda suka kawo taimako a lokacin ta'addanci a ƙasar Mali. Sun kawo taimako a jamhuriyar Nijar, sun kawo taimako a Kamaru, sun ce har a Najeriya sun kai taimako. Ya ce a yanzu da su suke cikin matsala, ya ce ba ko ɗaya daga cikin ƙasashen nan da ta zo ta kama musu. Haka shugaba waton Debi ya faɗi. To, wani sirri mu ba ma cikin shi, saboda a lokacin da na ce muku ya aiko wani manzo na musamman wurin Cani, ban san ba abin da ya wanga manzon ya ce ma Cani. Ya zo wurin Cani ne ya ce ma Cani ba mu ji daɗi ba, Nijar ba ta kama mana ba komai. Allahu ban sani ba wallahi fi sabilillah ba na yi ƙarya ba. Amma dai abin da shugaban ƙasar Chadi ya faɗi kenan. Ya ce Boko Haram ba za mu yi kokowa da Boko Haram ba illa wannan ƙasashe da muka taimaka ma, ba ɗaya da ke taimaka mana. Ya ce yanzu lokaci ne wanda jamhuriyar Chadi ita kaɗai za ta yi ƙoƙari ta yi kokowa da Boko Haram. Tunda ta ga to ni kuma na ce, ni kuma in na ce ni kuma Muhammad Ataka, ban ce ba gwamnatin Nijar, a'a.
Ina saurare kulliyomin ana cewa waton force de sécurité na Niger, force mixte, an gama an tahi tare an yi ataken Boko Haram. Haka ake faɗi kullum. Nijar ba ta taimaka ba, ta taimaka, ban sani ba. Amma dai abin da shugaban ƙasar Chad ya faɗi. To ni abin da nake mamaki, menene yasa shugaban ƙasar Chad yake fitowa a yau cewar zai fita cikin haɗin gwiwa wannan? Menene wannan yake nufi? A lokacin da mu muke cikin ta'addanci, lokacin da mu muke son haɗin gwiwa, lokacin nan ne kai zaka ce ka fita daga cikin haɗin gwiwar waton ƙasashen nan masu kokowa da Boko Haram. Niger, Benin, Nigeria da Kamaru da Chad gaba ɗaya. Ka ce kai ka fita, me ake nufi a nan? Tambaya ce. Ni kuma bana da amsarta. Amma ku masu saurare, in na ce ku masu saurare, saboda filin mu lura mu gane masu sauraren ba sa da iyaka. Ilimin wani da wani ba ɗaya ba ne. A cikin masu saurare a wannan lokaci, billahi lazi la ilaha illa huwa, wasu sun yi Muhammad Ataka ilimi. C'est clair, kusan da haka nan. Wasu sun hini ilimi, tambaya ce, menene yasa wannan a yau shugaban ƙasar Chad zai cewa ya janye bayan da aka fita haɗin gwiwar ƙasashe guda biyar, Jason, mun yarda da wannan, mu ma mun huta. Yanzu ka fita da cikin haɗin gwiwar ta kokowa da Boko Haram, saboda Boko Haram fa ya shafe mu, ya shafi Najeriya, ya shafi Kamaru. Ka ce a yau ka janye saboda ka ce wai ba a kama maka? Tambaya ce. Amsa na gare ku, kuna bisa Hausar mu TV. Jama'a, a ranar Talata 5 ga wannan wata da ya wuce, mu da ke nan ƙasar Amurka mun je mun jefa ƙuri'a ta zaɓen shugaban ƙasa tsakanin Donald Trump da Kamala Harris. A yanzu da nake muku magana, a nan da ya Amurka, kamar an yi ruwa an ɗauke. An yi ruwa an ɗauke, me ake nufi a nan? Babu wata sallah, babu wani ɓaɓatu, ta ƙare sai mai lura. Shugaban ƙasar Amurka tuntuni ya yi kiran shugaban da aka zaba, aka ce ya ce mishi to shirye muke domin mu kama maka ka hau mulki. El takarar da ta da ita da kanta wannan baiwa Allah da ta huto ta sa kanta cikin wannan masiba. Ita ma ta ce ta amince kuma za ta yi duk abin da ya kamata ya kasance Trump ya hau mulki ba tare da an yi wani karye-karye ba irin wanda ya yi iyan da shekara 4 da suka wuce. Kuna tune? Yau da shekara 4 da suka wuce cewa ya ce sata aka yi, ya ce shi ya samu mulki har ya sa aka karya majalisar dokoki. To yanzu Democrat sun nuna masa cewa a Amurka ba haka nan ba ne. Za mu nuna maka cewa ka ci zaɓe, kuma in sha ma Allahu za mu kama maka ka hau mulki ba tare da wani tashin hankali ba. Duk taimakon da ya kamata, abin da ya kamata a yi, za mu yi. Mu lura mu gane. Wa ke sallah a yau? Wane ne ke murna a yau bisa kan wannan zaɓe da aka yi? Waje, ƙasashen waje, musamman mu a can Afirka, ana sallah ƙwarai da gaske saboda Donald Trump ya hau mulki. Jama'a mu lura mu gane, akwai hujja. Dole ne a yau mutanen Afirka da ƙetare su yi murna saboda Trump ya zo. Me yasa haka? Zan ba ku bayani. A lokacin da yake takara yana campaign, ya faɗi. Ya ce duk wani makirci da Amurka take nan tana yi a ƙasashen waje, shi zai tsaida. Ya ce yaƙi da ake nan ana yi, idan ya hau mulki zai tsaida. Mu ƙasashen Afirka idan kuna tune, Donald Trump ya taɓa cewa mu shara ne.
Ya ce don Allah ku rabu da Afirka, Afirka ƙasashen shara, ina ruwanmu da Afirka. To Afirka ai ba abin da take kamna illa wannan. Ka ce mu shara ne, ba ka cikin harkarmu, ka ba mu lafiya. Saboda shi ne 'yan Afirka suke nan suna sallah, saboda ya ce ba zai sa hancin shi ba, ba zai sa bakin shi ba a cikin rayuwar Afirka a yau. To ai marhabin ne ga 'yan Afirka. Saboda ga shugaban da ya ce ba zai kula da rayuwarmu, ya bar mu da masibanmu, ya bar mu da talaucinmu, ya bar mu da makircinmu, ya bar mu da irin abin da muke nan muna yi, ya ce mu shara ne, kai muke so. Maimakon wanda ke nan yana nan bai ce mana mu shara ne ba, amma zai kawo mana masiba, ya kawo mana tashin hankali, ya kawo mana shigun shugula. Wannan shi yasa kuka ga Afirka suna murna, wato Donald Trump ya zo. Kuma kun san ya ce ba zai ƙara ba da taimako ba domin a ci gaba da yaƙi. A wannan lokaci da muke ciki, kun sani tun lokacin tsohon mulki, Amurka ke ba da kuɗi da yawa domin a yaƙi ƙasar Rasha. Tashin hankalin da ake a nan, Democrats, wato jam'iyya ce wadda idan kulliyomin ta hau mulki, wani lokaci akan yi yaƙi a duniya, wani lokaci akan yi tashin hankali wurare da dama, haka ne. To shi wannan duk da makircin shi, duk da rashin kunya shi, duk da irin rashin kunya da yake da karuwai da masu yin porno. Wato abin da ya sa a kai shine Amurka kawai. Duk abin da zai shi da ya tsaya a nan Amurka. To aiko dole ne a ce a yau Afirka ana murna. A wurare wuri ɗaya ne ba a murna, Turai. Saboda zai tsaye da taimako duka da ke zuwa ƙasar Turai. Zai tsaidawa. Kuma jama'a, mu lura mu gane. Jawabi da ake a wani lokaci a cikin kamfani ba ɗaya ba ne da jawabi idan ka hau mulki. Na sadu da 'yan uwana da yawa da ke zamana a ƙasashen nan ba sa da takardun zaman ƙasa. A kwanan nan har ya sake jawabi. Jawabin da yake yi a lokacin zai faɗa ma duk wanda ba sa da takardu, wannan jawabi ne na campaign. Amma in ya hau mulki ya san yadda zai yi, ya fara ragewa. Jama'a, mu lura mu gane. Hawan Donald Trump zai kawo sauƙi ƙwarai da gaske, saboda mu abin da muke fata kenan. Ya kasance a yau a bar mu da rayuwarmu, a bar mu da talaucinmu, a bar mu da al'adunmu, a bar mu da al'adunmu da talaucinmu da rayuwarmu. Shi kuma haka yake so. Saboda ba mutum ba ne wanda zai shiga cikin al'adunku. Baya kawo muku makirci na cewar namiji ya armi namiji, mace ta armi mace. Ai baya kawowa, saboda shi da kanshi ya yi Allah wadda da wannan al'amari. Wannan shi yasa Democrat suka rasa mulki a ƙasar Amurka. Ababe da dama wanda ba sa da kyau. Abin da nake so mu lura mu gane. A cikin rahoto da wato mutane da dama suka ba da, da kafofin watsa labarai da dama suka ba da, wato Trump, wato 'yan Democrat ne suka hauda shi, wato jam'iyyar da ba tashi ba, ita ce ma ta ƙara bashi ƙarfin hawa mulki. Wannan ya zama nazari ga kowa. Mu lura mu gane. Kuna bisa Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV. Operation tsaron ƙasa, masha Allah. Wani abu sai Cani. Wani abu sai Cani. Tun da ya kama mulki aka ƙirƙiro ababe da dama, musamman aka ba 'yan kwastam 'yancin kwato duk wani hakkin gwamnati. Wannan operation da ake cema operation tsaron ƙasa, operation tsaron ƙasa ba wani abu ba ne illa ci gaba da tsaron ƙasa ta hanyar bincike duk wani abin da zai shigowa ba daidai ba. Duk wani abin da ke motsawa a cikin ƙasar nan Ta hanyar illégalité, ta hanyar ba daidai ba. Shi ne ya sa 'yan custom da 'yan sanda a tsawon wata 4 suka yi abin a zo a gani. A tsawon wata 4, ku saurara ku ji, litir na essence, wato gas na mota, essence, litir 108,364 aka kama. Gazuwal, ku saurara ku ji, gazuwal litir 10,970 aka kama. Motoci 714. Babur 5,837. Ina babur wanda ake hawa mai ƙafa uku, an kama 300, kusan 300. Taba, cigarette, cartouche, kun san cartouche ko? 32,263 aka kama. Kayan sha, ababen sha wanda bai kamata ba, casier 5,533. Yawwa, ba shi kenan ba, mu lura mu gane. Akwai mai wanda ake sama cikin motar na mota da na moto. An kama litir 19,429. Jimilla da aka yi raskwana, aka yi raskwana, aka yi raskwana. Wato gwamnati abin da aka, wato miliyar 7 a cikin wata 4. Wani abu sai Cani. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wani abu sai Cani. Mu gode ma wannan. A lokacin milkoki duka da aka yi mulki da 'yan farar hula, wannan bayin Allah ba a ba su damar su yi aiki ba, saboda su kwato ma gwamnati hakkinta. A lokacin custom suna rufe ido bisa ababe da dama. Da container ya zo, sai ministre ya kira. Il y a un conteneur là, il y a trois conteneurs là qui vont venir, voilà, voilà, voilà. Sai a bar container ya wuce, ba a san abin da ke cikin shi ba. Masibar duniya duk na ciki. A zo a kawo kaya, a sa muku cikin kanti a saida. Ba a fidda haraji komi ba. Gwamnati ta yi asara. Gobe a ce muku ai babu kuɗin gina lakwal, babu kuɗin gina hanya, babu kuɗin biyan ma'aikatan gwamnati, babu kuɗin taimakon gidan likita. An yi haka ba ɗaya ba sau biyu. To a yau ta ƙare. A yau ta ƙare. Muna cikin mulki wanda baya rufe ido bisa kan irin wannan makirci. Duk abin da zai shigo a Nijar a yau ya kamata ya shigo daidai, ya kamata ya shigo yadda doka ta tsaida. Ba abin mamaki ba ne, saboda soji bai san munafici ba. Kullu yomin idan na yi shirin ga sai in ce muku soji bai san munafici ba. Ko da yake milkokin soji da dama da suka rufe ido bisa ababe da dama, milkokin soji da dama da suka yi kamar mulkin sibil. Saboda an yi rajejeniya da su, an ce a in kun yi kaza lokacin da mu muka kama mulki za mu muku kaza. To Cani ba haka ba ne. Cani bai yi rajejeniya da kowa ba. Billahi lazi. Mon général bai yi rajejeniya da kowa ba. Ya kama mulki bai ce ba nan zan saki mulki gobe in ba ku mulki saboda ku tufa mini asiri ku sa in yi kaza, babu. Cani bai yi yarjejeniya da kowa ba. Yarjejeniya ɗaya ce ya yi avec les 26 millions de Nigériens. Ita ce yarjejeniya da yi da 'yan Niger. C'est tout. Kenan shi yasa a yau kuka ga abin da ake a Niger a yau. Douane suna aiki, police suna aiki, gendarme suna aiki, soja suna nan cikin daji suna yaƙi. Ba a san abin da suke nan suna yi ba. Garde forestier suna nan suna kama duk munafukai wanda ake cewa 'yan farauta ne, ba farauta ba ne, wato terrorist ne. Jama'a, mu lura mu gane.
A kwanan nan shugaban haɗin gwiwar ƙasashen AES, Confédération des États du Sahel, General d'Armée Assimi Goïta, ya karɓi shugabannin rundunar sojoji guda uku na AES, Niger, Mali, Burkina. Sun je sun ba shi bayanin abin da aka tsaida bisa kan girka wannan babban kwamfanye, babban rundunar sojoji da aka ce na AES wanda zai fara aiki nan da lokaci kaɗan. Ku faji abin da nake faɗi. General Assimi Goïta ya sadu da shugabannin rundunar sojojin ƙasashen nan guda uku. Ban ce ba, General Assimi Goïta ya sadu da Ministre de la Défense na ƙasashen nan guda uku. A'a, ba ministoci ba ne na tsaron ƙasa ya sadu da su. A'a. General Assimi Goïta ya sadu da chef d'état-major, shugaban rundunar sojoji. Ça veut dire que c'est les techniciens. C'est pas les ministres. Ba a cewa c'est les ministres de la défense. Non. Ya sadu da chef d'état-major uku. Ça veut dire que c'est l'action. Yaƙi za a ta yi. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Sun kai masa takarda, sun ce sun kai masa memorandum, wato raskwana ga abin da za a yi, za a farawa. Chef d'état-major général de l'armée des armées nigériennes, Général Barmou. Général Barmou shi ya magana, ya ce ta ƙare. Ya ce ta ƙare, mun gaya ma shugaban AES, shugaban Confédération, Général Assimi Goïta, ga abin da za mu yi. Ya ce in sha Allahu nan da lokaci kaɗan za ku shi irin mamakin da za a yi. Za a fara bombardement wanda ba ku tsammani. Sojojin ƙasashen nan guda uku a cikin kwamfanyan da rundunar sojojin kwamfanyan da aka ce za a yi. Barmu ya faɗi. General Barmu ya faɗi, ya ce sun gaya ma Goïta, sun bashi saboda shi ke shugabancin AES. Za mu fara zub da wuta. Wuta kuma za a fara zub da ta insha Allahu nan da lokaci kaɗan za ku ji. Za a buga Mali, a buga Niger, a buga Saharan Niger, ba inda ba za a buga ba. Masha Allahu. Tchiani, mon général, Allah Ubangiji ya tsare ka, Allah ya bar mana kai. C'est tout ce que je peux dire. Shafi na ƙarshe na shidda. A kwanan nan kun ji shugaban ƙasar Rasha ya karɓi takardun amincewa da jakadancin ƙasashe guda 28. A cikin ƙasashen nan guda 28 akwai ƙasashen Afirka, har da Jamhuriyar Nijar, Mali, Jamhuriyar Nijar, Burkina da Zimbabwe da Kenya ina shi. To ba zan yi magana ba bisa kan wai jakadun ƙasashen Afirka da Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya amince da su. A'a. Abin da nake so mu lura mu gane a nan. Yawancin jakadun nan sun fito daga ƙasashen Turai. Mu lura mu gane. Yawancin jakadun nan na Turai ne. Kuna tune da cewa Turai ke ce mana kan mu sake mu yi dangantaka, mu yi hulɗa da ƙasar Rasha. Kuna tune? Saboda an ɗauke mu Afirkawa dabbobi. An ce mana ku kar ku yi hulɗa da ƙasar Rasha, amma mu za mu yi hulɗa da ƙasar Rasha. Ku don Allah kar ku yi hulɗa da ƙasar Rasha, saboda ƙasa ce masibabba, ƙasa ce gata. Jama'a, mu lura mu gane, Muhammad ta kake magana. Ku yi nazari ku kan kanku abin da nake faɗi a yau. Ku yi nazari dan Allah dan Annabi, a cikin jakadun nan 28, billahi lazi ina ji sun kai 19 ko 15 na ƙasar Turai. Turai da ke ma Rasha yaƙi a yau. Turai da ke ce mana dan Allah dan Annabi ku yi hankali, idan kuka yi hulɗa da Rasha mu za mu yanke hulɗa da ku. So nawa aka gaya mana mu Nijar?
Mu Nijar an ce mana kad ku yi hulɗa da Rasha. An ɗauke mu dabbobi, an ɗauki Afirka baka fata dabba. Haka ne, an ɗauki baka fata dabba. Kar ki hulɗa da wata ƙasa, mu muna iya yi hulɗa da farar fata saboda Rasha farar fata ce, amma ke baka fata kar ki hulɗa da Rasha. Mu lura mu gane jama'a, zana rufe shirin. Ya kai inda ya kai shirin, ya kai inda ku ya kamata masu saurare na ku yi nazari da kanku, ku san abin da ake ciki a yau a duniya. Ku san abin da ake ciki a duniya, ku ci gaba da goyon bayan wannan bayan Allah da kenan suna neman fudda ku a cikin matsala. Billahi lazi la ilaha illa, wannan hanya da CNSP ta ɗauka ita ce hanya wadda za ta fudda mu cikin matsala. Kuma Allah mun gode maka, Allah Ubangiji mun gode maka. Hawayen 'yan Nijar, Allah ya ji kukan 'yan Nijar a yau ya kawo wannan magabata. Suka samu wannan hanya. Ku ba kwa musu guda. A yau ƙasashen waje ake mana guda, ana mana murna. A ci gaba da goyon bayan CNSP jama'a. Billahi lazi la ilaha illa. Ban ce ba ba a huta hanya. Ɗan adam ne, dukkan su 'yan adam ne. Les membres du CNSP su 14, shugaban ƙasa Janar Tchiani, duka 'yan adam ne, ba aljannai ba ne, ba mala'iku ba ne. Kuma ɗan adam duka yakan iya yin wato yakan iya laifi. Amma ya kamata mu ci gaba da goyon bayan su, mu ci gaba da nuna musu goyon baya. Wannan shine kuzarin da muka iya ba su su ci gaba da aiki. Mai zagi ya ci gaba da zagi, saboda zagi baya komi. In ana zagin ka lada ma kake samu. Billahi lazi, a ci gaba da zagin Tchiani, Tchiani aljanna zaya, kuma lada yake samu, kuma CNSP lada take samu. Mu lura mu gane. Mohamed Ataka daga nan Amurka ke cewa Allah Ubangiji ya nuna mara ranar Laraba a cikin filin Tokashi.